Wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun ajiye makamansu da zimmar rungumar zaman lafiya a yankin AES a ranar jiya Alhamis. Ku biyo mu za ku ji ƙarin bayani a cikin labaran na wannan lokaci, har ma da wasu muhimman abubuwa wanda suke wakana a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a ranar yau Juma'a. Yanzu muka samu labarin gwamnatin CNSP ta shigo da wasu kayayyakin aikin jami'an tsaro a ranar yau Juma'a. Shi ma za ku ji cikakkun bayani da ƙarin bayanai akan abubuwan da suke faruwa da kuma irin kayayyakin da ƙasar ta siyo a ranar yau Juma'a. Idan wannan shine zuwan ka na farko tashar Zandar TV Pencat, muna tunatar da kai daga danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sauƙaƙa maka wajen samun bidiyon mu da kuma ba mu ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labarai wanda suke da alaƙa da ƙasashen AES kai tsaye ba tare da shan wahala ba. Firaminista na ƙasar Burkina Faso ya ƙaraso ƙasar Jamhuriyar Nijar da zimmar halatta wani babban baje kolin al'amuran da suka shafi harkokin gargajiya wanda ake karo na 17 a babban capital da year, wato jihar Agadez. Firaministan ya samu tarba ta musamman daga wasu manyan mahukunta na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda suka hada da Ministan de Defense General Salifu Modi da wasu manyan jami'ai na gwamnatin CNSP, sojoji da fararen hula a ranar jiya Alhamis. Kamar yadda aka bayyana, bikin da yake gudana a ƙarƙashin kulawar minista ta al'adu na ƙasar Jamhuriyar Nijar da buɗe ido, Madam Aishata, wanda a halin yanzu Firaministan yana ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a region ɗin Agadez domin halartar babban biki na baje kolin kayayyaki na gargajiya wanda ake a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar karo na 17. Wani yana nuni da cewa ƙasashen na AES suna ci gaba da baje kolin duk wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da ƙasashen kai tsaye. Kuma wani yana nuni da cewa ƙara ƙarfi ne domin ci gaba da samar da hanyoyi da dama wanda al'ummomin ƙasashen za su ci gaba da baje kolin abubuwan da suke da alaƙa da ƙasashen. Firaministan ya samu tarbe na musamman wanda yake da alaƙa da girmamawa da wasu abubuwa na nishaɗantarwa. Kamar yadda aka bayyana da firaministan shi kanshi ya zo da wata tawaga tashi ta musamman wanda suka zo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da zuma halarta wannan babban taro. Tarbe na musamman ya samu a hilin jirgi na Jure Hamani kamar yadda aka bayyana kafin wani shekari ko kuma a ranar yau Juma'a da sanyin safiya suke tattaki zuwa babban hili ko kuma dandalin da za a gudanar da babban taron a jihar ta Agadez. Wanda biki ne mai ƙayatarwa ƙwarai da gaske wanda yake da muhimman abubuwa na ƙayatarwa. Tawaga ta musamman ce ta tarbi shi dai a filin jirgi wanda suke da alaka da ƙasashen na AES, kama daga ma'aikatan ambasad na ƙasar ta Burkina Faso da kuma ma'aikata na gwamnatin CNSP. Wani yana nuni da cewa ƙasashen guda biyu akwai zumunci ko kuma akwai alaka wadda ta fi ƙarfin a bayyana da fatar baki. Bayan da aka kammala tarban shi a filin jirgin, ya samu tattaki na musamman daga jami'an tsaro na gwamnatin zuwa iso ko kuma babban ofishi na cikin ƙasar, inda minista ko kuma minista de Defense Salifu Modi shine ya bashi masauki, kasantuwar cewa Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zarbaya ya mai. Wani yana nuni da cewa ya samu tarbe na musamman tun daga filin jirgi har zuwa lokacin da aka kai shi masaukin baki. Kuma ya yi yaba ƙwarai da gaske da yadda aka tarbe shi cikin salo na musamman da girmamawa. Kafin nan daga bisani kuma tawagar ta tashi domin zuwa masauki ko kuma inda za a shirya mai tafiya zuwa Agadez. A ƙasar Mali kuma, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wasu tawaga ta musamman ko kuma matasa masu ɗauke da makamai su ne suka yanke shawara ajiye makamai domin rungumar ta yadda gwamnatin ƙasar Mali ta yi musu wajen rungumar zaman lafiya domin gina sabuwar ƙasar Mali da kawar da duk wasu tarzoma da rikice-rikice wanda zai iya kawo ma ƙasar tarzoma ko kuma ya kawo mata rashin zaman lafiya. Gwamnatin ta General Assimi Goita ita ce ta shirya wani rangadi na musamman wanda wasu buzaye ko kuma wato wasu buzaye haɗi da jami'an tsaro suka jagoranta a cikin ƙasar tun a makonnin da suka gabata. Hikimar yin hakan ita ce samar da wata tawaga ta musamman wadda za ta ringa shiga tsakani tsakanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da gwamnatin ƙasar, da zammar bayyana musu kan cewa ƙasar Mali ba ta da buri ko yaƙar wani, fatanta shine ta ga ta inganta zaman lafiya a duk faɗin ƙasar. Matasa da dama dai suka amsa wannan tayi na gwamnatin ƙasar da kuma ajiye makamansu. A ranar jiya Alhamis, wata tawaga wadda take ɗauke da sama da mutum 35 zuwa 40 su ne suka ajiye makamai da zummar rungumar zaman lafiya da ba da duk wasu makamansu wanda suke amfani da su wajen tayar da tarzoma. Gwamnatin ta Assimi Goita kuma ta yaba da wannan amsa kira da matasa suka yi, ta kuma nuni ta kuma kira matasan da kan cewa matasa ne wanda suke da kishin ƙasa, kuma da alamun cewa su kansu lokacin da suka shiga cikin ƙungiyoyin na masu ɗauke da makamai ko kuma masu ikirarin jihadi, an yaudare su ne da wasu abubuwa kasantuwar ƙaramcin ilimi da suke da su ko kuma kayayyakin duniya. Lokacin da suka game da ƙungiyoyi masu ɗauke makamai, sun fahimci cewa wannan mummunar aƙida ce, kuma sun amsa kira na gwamnatin ƙasar cikin ƙanƙanin lokaci bayan da suka fahimci manufofin na gwamnatin kan cewa Inganta zaman lafiya da samar da ci gaba a ƙasar shine burinta, kasantuwar su ma 'yan ƙasa ne kuma suna da fatan ganin cewa ƙasar su ta kai babban mataki. Hakan ya sanya suka amsa wannan kira na gwamnatin. Sun kuma ajiye makamansu, sun tabbatar da cewa za su ba da duk goyon bayan da ake buƙata domin inganta zaman lafiya, har ma za su zamanto wasu daga ciki wanda za su ƙara wayar da kan sauran da suke cikin ƙungiyoyin na masu ɗauke da makamai kan cewa su rungumi zaman lafiya, ko kuma su bayyana musu alkhairan da yake akwai wajen ajiye makamai da rungumar zaman lafiya domin gina ƙasa. Muna ci gaba da bayyana ma al'umma mu kan cewa wannan ɗabi'a ta kashe-kashe da wasu abubuwa makamantan wannan abu ne wanda ake yaudarar ku ko kuma a sanya muku muggan tunani cikin ƙanƙanin lokaci ko a masa buƙatun makiya ƙasashen mu. Saboda haka yana da kyau mu ɗauki darasi a abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya. Mawuyacin abu ne mu ga wani mutum ɗan ƙasashen Turawa ko kuma wani mutum wanda yake da ilimi ya shiga cikin wannan ƙungiyar. To kenan yana da kyau wanda suke cikin ƙungiyoyin su yi makan su kiyamar leli. Su kuma sababbin matasan da suka ajiye wannan makamai domin rungumar zaman lafiya, muna yi musu barka, muna fata wannan ya zamanto izina ga sauran wanda suke cikin ƙungiyoyin. Baya da haka kuma sun bayyana cewa a shirye suke su ba da duk goyon baya har ma da bayanan sirri ta yadda za a bi domin a ga an daƙile duk wasu hare-hare wanda ƙasar take fuskanta. Da cewa ƙasar ta samu sauƙin hare-haren da take fuskanta kaso da dama, musamman idan aka yi diba da makonnin da suka gabata. Ƙasar tana shakar sabon numfashi na ci gaba da samun zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar, musamman ma arewacin ƙasar ko ɓangaren da ya fuskanci barazana na 'yan ta'adda 'yan kwanakin nan. Muna fata wannan ya zamanto izina ga sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasashen mu. Tawagar jami'an ƙasashen IAS suna ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a iyakokin ƙasashe guda uku. A maraicen yau Juma'a muka samu labarin yadda tawagar ta kai wasu hare-hare ga wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma kusa da iyakar nan ta ƙasashe guda uku daga cikin ƙasar Burkina Faso. A maraicen yau muka samu labarin kan cewa ƙungiyar ta jami'an tsaro ko operation na haɗin kai na jami'an tsaron ƙasashe uku sun yi wani samame na musamman inda samaman nasu yi nasarar ritsawa da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda aka yi ruwan wuta aka ƙona kayayyaki da dama na jami'a, wato na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ƙarƙashin jagorancin jami'an tsaro na ƙasar Burkina Faso da kuma haɗin gwiwar ƙasashen IAS. A ranar yau Juma'a muka samu labarin wannan, duk da cewa har zuwa wannan lokaci babu kiyasi ko kuma adadi na mutanen da aka ga bayan su a wannan samame na jami'an tsaro da suka kai, amma mun samu cikakken rahoto kan cewa an ga bayan ƙungiyoyi masu mutane masu ɗauke da makamai da dama a wannan harin da jami'an tsaro suka kai. Haka zalika an kona kimanin babura 16 da kuma samun nasarar kwato wasu kayayyaki wanda suka hada da akakarin set guda uku da kuma wasu alburusai da dama, musamman ma sarjiyon na alburusai da kuma oba-oba ko kuma na'urar isar da sako tsakankanin su. Wani yana nuni da cewa jami'an suna ci gaba da aikin samar da tsaro da kwanciyar hankali a iyakokin ƙasashen guda uku, kuma sun yanda suka lashe takobin ganin cewa sun kawar da duk wasu kungiyoyi masu ɗauke da alƙawari da aiki yana ci gaba da aiki, saura kawai majira lokaci domin muga nasara ta jami'an tsaron mu ta tabbata. Kuma yana da kyau mu ci gaba da ba da goyon baya yadda ya kamata wajen isar da sako na musamman ga jami'an tsaro da kuma ba da duk goyon bayan da ya kamata a matsayin mu na 'yan ƙasa. Idan muka dawo cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar kuma, a jihar Tawa jami'an tsaron polis sun yi nasarar kama wasu kayayyaki na maye da dama wanda ake shigowa da su daga wasu ƙasashen waje da zammar samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasashen. Ga cikakken rahoto akan bidiyon da harshen Hausa.
Mun samu labarin shigowar buhuhuwan taba wiwi cikin birnin Tawa. Daga nan muka garzaya anguwar Kuwait, inda muka ɗauko mutum guda da birgi 20 cikin buhu da moto. Muka buɗe bincike, muka gano cewa ba shi kaɗai ba ne, akwai abokin aikin shi wanda ke ba shi kaya. Muka je a can muka gano akwai maɓoyar shi, muka kamo shi, muka ɗauko birgi 37 na tabar wiwi wanda ake ɓoyewa, suke ɓoye cikin karmami na haci cikin buhu. Muka kamo su, a jimilla mun samu birgi 57 wanda yauninsu ya tashi kilo 50.575. To shi wannan gungu na dilolin ƙwayakin da ƙwayar ta hito ne daga ƙasashe uku na ƙetare, inda manya-manyan motoci, ma'ana gros porteur, suke ɗaukowa suna kawo Birnin Konni. Daga can motuna sai su je su ɗauko ta ɓarauniyar hanya su kawo cikin birnin Tawa. Haka shike daga nan mutane na karkarar Tawa su ɗauka birgi 3, kilo 4, 10 su sha, su sai da masu sha, saura su wuce ƙasar arewa ta karkarar Cinta Zuwa Assamaka don shiga cikin ƙasashen Larabawa a taƙaice. Domin haka, hukumar 'yan sanda ta jihar Tawa tana kira ga al'umma kamar yadda suka saba su ƙara ba da goyon baya saboda a yi maganin wannan annoba mai ɓata musamman matasa. Domin shi yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi jini ne yake zuba na matasa. In ba a karya ba, zuwa a gaba wace irin al'umma ce za a samu cikin mutane? Domin haka hukumar 'yan sanda tana kira ga mutane da sun ji sun gani su faɗa mana mu kama su. Ko muna kira ga dilolin ƙwaya, cikin uku su zaɓe guda. Na ɗai, ko su bar karkarar Tawa su gudu. Na biyu, ko kuma su dawwama gidan yari. Na uku, ko kuma su bar wannan sana'a. In sun ce ɗai, za mu ce biyu. Ita wannan ƙwaya tana tashi a jimilce miliyan 6.5 da jika 30.
Kamar yadda muka bayyana muku dai, a karo na 17 jihar Agadez ta shirya babban taro na musamman domin baje kolin kayayyakin gargajiya da kuma raya al'adu a cikin birnin na Agadez. Wani yana nuni da cewa ƙasashen suna ci gaba da zakulo duk abubuwan da suke da alaƙa da ƙasashen na tun fil azal domin kada su ɓace, da kuma jin daɗi da bayyana abubuwan da suke da alaƙa da ƙasashenmu na tun fil azal ko kuma tun tsawon shekarun da suka gabata. Wannan shine bidiyo ko kuma labarinmu na ƙarshe. A sha kallo lafiya.
Shamshame.
Elo.